Matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke kifa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce ki fahimta. Harkar fim ba wai harka ce ba ta wulaƙanta. Wasu na ɗaukar sana'ar.
Hauwa kenan, kullum ke ce cikin duba script. Wannan dalilin shine yasa ba ma samun nasara a kanki a duk lokacin da muka fita kun aiki.
Babu abin da ya fi ɗaukaka wahala, ni kuma ita na fito nema, shi yasa nake yin abin da gaske.
Haka ne, amma wannan karan ki kuka da kanki, domin na san tanadin da na yi miki.
Siraj, ina son ka. Ka yi mamakin jin wannan kalaman daga bakina ko? Na yi hanzari ko? To ka yi haƙuri, rayuwata ce a haka. A duk inda nake, ina so na samu mutumin da zan dinga, ko in ce ina so in samu mutumin da zai dinga ɗebe min kewa.
Juyo kalle ta. Sai ka waje.
Ina jin ka, darakta.
Sadiq, Fauziya, ban taɓa tsammanin zuciyarka za ta amince da ni cikin ƙanƙanin lokaci haka ba.
Ok.
Fauziya, yaya Sadiq, ba kai ya kamata ka furta haka ba, ni ya kamata na furta haka, domin tun daga lokacin da muka haɗu da kai, ban yi bacci ba, ban yi bacci da wuri ba, sai dai ina ta faman tunaninka.
Kin gane scene ɗin ko?
Ban yi bacci da wuri ba.
Yawwa.
Roll. Action!
Fauziya, amma na yi matuƙar mamaki inda cikin ƙanƙanin lokaci zuciyarki ta yi saurin aminta da ni.
Yaya Sadiq, ba kai ya kamata ka furta wannan kalma ba, ni ya kamata na furta wannan kalma. Domin tun lokacin da na fara haɗuwa da kai, na kasa bacci nake yawan tunaninka.
Really?
Ke, tashi. Wai ba magana nake miki ba? Ko ba ki ji na ce ki tashi ko? Wannan wani irin rashin mutunci ne? A cikin gidana kuma a falo na sannan ku rinka soyayya ina ji ina gani. Malama ba za ki tashi ba ne ina miki magana?
Baiwar Allah.
Malama da Allah dakata mu, wannan wani irin rashin mutunci ne yi?
Kin ga baiwa Allah.
Malam dakata mu, ba da kai nake yi ba. Malama ke ma dakata mun.
Fim fa suke yi, darakta ka mata magana.
Ke malama dakata mu, wannan wani irin rashin mutunci haka kawai a gabana, billahi lazi sai an tashi wallahi sai an tashi.
Naja'atu, Naja'atu.
Billahi lazi sai an bar aikin nan gaba ɗaya sai an tashi.
Kai?
Wannan Imam ne.
Imam ne fa wannan.
Gaskiya Imam ɗaukaka ka bata yi kyakkyawan ƙarshe ba. Haka kuma Imam?
Ai shi ya jawo kansa. Domin darakta ya nuna mai gata iya gata, ya nuna mai soyayya.
Amma ya zo kwatsam ya watsa mai ƙasa a ido. Kai ka san bai kyauta ba yi.
Kai. Au, wai ina matar taka? Kai. Allah ya kyauta.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce ki fahimta.
Assalamu alaikum.
Haba Iman, ba kira ba saƙo.
Ba za ki fahimce ni ba. Ko me zan gaya miki ba ki fahimci me nake nufi ba Hauwa. Domin kuwa har yanzu ba a ga matata ba.
Oh, dan ba a ga matarka ba shine ni ba za ka bani kulawa ba? Kashe wayar yayi? Lalle, sai yanzu na yadda. Dakon soyayyarsa kawai nake yi.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce ki fahimta.
Yaya Imam,
Harkar fim ba wai harka
Fatima,
me zai sa ka ɓoye min damuwarka?
ce ba ta wulaƙanta.
Kada fa ka manta ni kanwarka ce ta jini.
Wasu na ɗaukar sana'ar tamu wai ba inganta.
Duk abin da ya shafe ka ya shafe ni.
Mai ƙwaƙwalwa shi ke yin sana'ar fim kin ji
Wala na farin ciki ko kuma akasin haka.
ba wai na ɓoye miki damuwata ba ne.
matata.
Farin ciki ne ya kawo ki gidan nan Fatima. Ina son kuma ki kasance cikin farin ciki. Amma don Allah ki yi haƙuri Fatima. Ki shiga ciki ki je ki kwanta, saboda dare ya yi sosai.
To shi kenan yaya, amma don Allah ka daina kukan nan.
Insha Allah Fatima, ba zan sake ba.
To shi kenan.
Kada ki ce haka Naja'atu, domin ke da Hafsa abokanan juna ne. Haka muke da Imam tamkar wanda muka fito ciki ɗaya. Idan wani abu ya faru tsakaninki da Imam ba za mu ji daɗi ba. Naja'atu, kada ki raba zumuncin da ya shekara da dama yana rayuwa.
Ni fa ya Imam, takardar saki kawai nake buƙata. Domin ba ni kaɗai ba ce ya mace. Muna da yawa. Kuma duk haɗamar ɗa namiji sai ya haƙura. Don haka ni rabuwa da shi nake buƙata.
Haba Naja'atu, wani laifi na aikata miki har kike burin rabuwa da ni?
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe na.
Don haka Anti Salma, ki tambaye ta mene mata take yunƙurin raba alaƙar igiyar da ke kanta ta aure na.
Wani laifi Iman ya miki har kike burin rabuwa da shi? A gabana kike cewa ya baki takardar saki.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta.
Ka duba yarinyar nan. Kai ma Imam, gaskiya kana da laifi wallahi. Me haka? Ba abin da zaka ce. Kawai sai ka bata abin da take nema.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta.
So da ƙauna farrake a nan gari batun ga nake amsa gare ni kin ji sarauniya.
A zuciya da kai ne haɗin kafa da sanka rayuwa ce ƙarfafa. A kanka ne ina da ɗan zurfafa, ka zamgaran kamar bargon rufa. Sai da akwai ka jiki zai bar zufa, don ka zamo mai sanyaya zuciya.
La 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 la, kin san akan yanki ni ban jinkira, dan hankali akan ki ya tattara. Abu guda ki sani na tunzura, abin da zai sa kan ki na makara. A rayuwa na san ni kike jira, da ke kaɗai zan rayu a duniya.
Da ni da kai akwai haɗuwar jini, mun shaku